2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a ranar jiya Juma'a ne Prime Minister, ministan kuɗi da tattalin arziki na wannan ƙasa Ali Lamine Zeine ya jagoranci buɗe katafaren sabon masallacin Juma'a mai suna da Masjidin Sahaba da ke unguwar Cité Député, wanda ɗaya daga cikin wato attajirai na wannan ƙasa, matashi Alhaji Isuhu Abdullahi Dauda, Allah ya hore masa ya kadarce shi da gina wannan aiki na alkhairi na sabon masallacin Juma'a mai suna da Sahaba. Ga wannan rahoto. A wannan rana ta Juma'a 14 ga watan Safar, hijira shekara 1447, da ya daidai da ranar 8 ga watan Agusta 2025, ta kasance rana mai matuƙar farin ciki zuwa ga mazauna unguwar Cité Député, musamman ma na birnin Yamai da kewaye. Wannan kuma dangance da samun wannan katafaren sabon masallacin Juma'a mai suna da Masjidin Sahaba gami da makaranta mai suna da Santar Sahaba, wanda ɗaya daga cikin attajirai na wannan ƙasa, matashi Alhaji Isuhu Abdullahi Dauda, ya asasa wannan aiki na alkhairi. Wanda yayin buɗe wannan katafaren sabon masallacin Juma'a ya samu halartar Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, ministan kuɗi da tattalin arziki na wannan ƙasa ta ta Nijar, da ministan da ke kula da ruwa da tsafta da kare kandun daji da kuma kare muhalli, Kanal Abdullahi Mai Zama. An samu halartar sarakun na gargajiya, attajirai, malamai da kuma al'umma dubbai da suka zo, maza da mata, domin halartar buɗe wannan katafaren masallacin Juma'a, da kuma halartar shahararrun malamai na tarayyar Najeriya da suka hada da Imam Aminu Ibrahim Daurawa Kano, jagoran Hizba, da Dr. Muhammad Nazifi Inuwa Kano, da suka zo domin jagorantar buɗe wannan masallaci na Juma'a gami da karatuttuka na addinin Islama da za su gabatar da su a nan babban birnin Yamai. Wannan masallacin na Sahaba da ya cika ya batse da al'umma, wanda a wajen ma al'umma da dama ne suka fito a cikin unguwanni daban-daban. Yayin huɗubar Sheikh Imam Aminu Daurawa ya yi huɗuba ne kan mahimmancin gina masallaci da kuma mahimmancin aikin da ya shahi waƙafi, musamman ma don ya kasance sadakatul jariya zuwa ga wanda ya yi shi. Bayan gabatar da sallar Juma'a ne al'umma suka ɗauki magana, musamman ma magabata na bariki da ma na gargajiya, inda bayan sauraron lale marhabin zuwa ga mai gari na unguwar Cité Député Alhaji Isuhu Abu Alhu, ya gode ma Allah akan wannan aiki na alkhairi da aka kawo a cikin unguwarsa. Daga bisani Prime Minister, ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine, a jawabinsa gaban al'umma ya gode ma Allah maɗaukin sarki da ya ba Alhaji Isuhu Abdullahi wannan damar na gudanar da wannan aiki na alkhairi da zai kawo ci gaba mai ɗorewa akan tsari na addinin Musulunci na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, inda ya jinjina masa tare da yin kira zuwa ga dukkanin al'umma da su yi ƙoƙarin ganin cewa sun ba da tasu gudunmuwa wajen samar da zaman lahiya mai ɗorewa, samar da matasa na gari. Wayannan malaman da suka zo albarkacin buɗe wannan masallaci na Juma'a su yi amfani da wannan dama wajen wayar da kan al'umma kan mahimmancin zaman lahiya da haɗin kan 'yan ƙasa, da kuma tsoratar da al'umma wajen shiga miyagun ɗabi'u da za su kawo tashin tashina a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Firaminista ya bayyana cewa da sunan shi da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, wannan aiki na alkhairi da Alhaji Isuhu Abdullahi Dauda ya yi aiki ne da ƙasar Nijar ba za ta manta da shi ba, kuma suna fatan ganin cewa yayin wannan aiki na alkhairi al'umma za su yi koyi da irin Isuhu Abdullahi na ganin cewa su ma sun bunƙasar da cigaban addinin Musulunci na wannan ƙasa ta ta Nijar. Inda shi ma daga nashi waje ministan ruwa da tsafta da kula da gandun daji da kare muhalli, Kanal Mai Zama Abdullahi, da ya yi lale marhabin tare da isar da godiyar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani akan wannan aiki na alkhairi da Alhaji Isuhu Abdullahi ya yi, ya bayyana cewa shugaban ƙasa ya nuna jin daɗinsa tare da isar da godiyarsa zuwa ga dukkanin mahalarta taro. Sannan kuma da kula da wannan masallacin na hanyar dasa itace don yaƙi da gurguso da hamada. Dasa ice abu ne mai matuƙar mahimmanci zuwa ga addinin Islama. Yana da kyau a gehen wannan masallacin a gudanar da dasa itace don samar da inuwa mai kyau da kuma yaƙi da dukkanin abin da zai shahi gurɓata muhalli a wannan gehe na masallaci.
To gaskiya alhamdulillah, mun yi farin ciki sosai garin shi Alhaji Isu kamar yaro ne matashi.
Wanda iya daidai lokacin da ya kamata a ce bai wannan hangen bai kuma irin wannan abu na alkhairi. Domin mu kanmu ya zaburar da mu kamar yadda muke yara abokanansa masu neman arziki. Ni kaina zuwa ganin yadda na ga wannan masallacin ya zaburar da ni akan da na je nema na ƙirƙiri irin wani abu wanda ya kama da irin wannan. So alhamdulillah, kaga kamar mun ga firaminista ya zo kuma an yi abu kamar yadda kowa da kowa yake. Mu kanmu mun gamsu, mun yi murna sosai da yadda muka gan shi da yadda ya yi mu'amala da mutane. Domin sai da muka koma ma muna ta hira, in mu ne a Najeriya mataimakin shugaban ƙasa in zai zo, ai da wahala ka ga in ba gwamnoni ba, iya su ne za su iya zuwa su zo wannan gurin. Muna yi musu godiya sosai da sosai. Allah ya saka da alkhairi. Duk wayanda aka yi wannan abu ba ƙaramin alkhairi aka yi musu ba, musamman wayanda suke 'yan unguwan nan. Domin watakila zai zama har jikokin jikoki da 'ya'yan 'ya'yaye wannan abu na alkhairi da ya zai shafe su, musamman wannan makaranta ta karatun Alkur'ani. Domin matasa da yara babu wani abu da ya kamata a gare su illa Alkur'ani, domin shi ne abin da yake shiryantar da mutum kuma yake sanya mutum ya tashi akan hanya take madaidaiciya. Duk wani hargitsi na rayuwa in har.